A ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman fafatawa da ake tsakanin ƙasar Amurka da Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar mamaya, da kuma sauran abubuwan da yake faruwa a ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashe na duniya. Jama'a, a yanzu haka abin da yake faruwa yanzu haka, ƙasar Amurka ta kai ƙarar Jamhuriyar Musulunci ta Iran gaban Majalisar Ɗinkin Duniya a kan sansanin sojan Amurka da ke ƙasashen Larabawa, wanda Jamhuriyar Musulunci ta kai hare-hare duk ta lalata wa'annan sansanin sojan Amurka, inda sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya fito ya bayyana wa duniya cewa lallai wannan ƙarar da suka kai ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta duba kokensu, sannan kuma ta ɗau matakin ladabtar da Jamhuriyar Musulunci ta Iran sakamakon wannan ɓarna da ta yi mata, inda ya ƙara da cewa wa'annan sansanin sojin na Amurka da ke ƙasashen Larabawan nan da Iran ta lalata suna da matuƙar muhimmanci a duniya. Ba don komai ba, sansanin soji ne waɗanda suke ƙoƙari wajen yaƙi da ta'addanci da taimakon ba da tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya, da dai sauran bayanai da ya fito ya yi a kan haka. Ikon Allah, inda shi sa aka ce inda ranka ka sha kallo. To yanzu jama'a, da Allah ku me kuke gani yanzu idan su Trump suna da kunya da Allah, har za su ce za su kai ƙarar Jamhuriyar Musulunci ta Iran gaban Majalisar Ɗaukar Ɗinkin Duniya wai a hukunta Iran saboda lalata musu sansanin soji da suka yi? Jama'a, da Allah waye ya fara tsokana? Waye ya fara tsokana? Idan misali da Allah ƙara za a kai, su waye ya kamata su kai ƙara? Yanzu duk irin hare-hare da ɓarnar da ita Amurka ta yi wa Iran, saboda Iran ta yi ramuwar gayya, har Amurka ta su Trump suna da bakin da za su ce wani abu tsakani ga Allah? Mutanen da suka kashe musu fa, jagororinsu da wasu daga cikin jagororinsu, jagororin Iran da su suka sheƙe musu fa. Ikon Allah, wa'annan mutanen sai a hankali. Insha Allahu jama'a, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu ƙara haɗa ku da mutanenmu da suke kawo mana rahotanni akan al'amuran yau da kullum, musamman abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Insha Allahu za a ji ƙarin bayanai, musamman za a ji wasu tambayoyi da shahararren masanin diflomasiya da abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, wato Malam Abbas Ambash. Za a ji wasu tambayoyi da ya amsa akan abin da ya shafi Gabas ta Tsakiya. Sannan Malam Ali Suwaga shi ma zai kawo ƙarin rahotanni akan abubuwan da yake faruwa da kuma wasu daga cikin abubuwan da suke faruwa a cikin gida Najeriya da Afirka gaba ɗaya.
Ga wata tambayar da ta fito daga Sanusi Yakubu, ta ce, "Bash, dan Allah menene gaskiyar alaƙar Saudiya da kuma Amurka?"
To, alaƙar Saudiya da Amerika alaƙa ce wadda take da dogon asali. Abu ne wanda ya kai shekaru 80 da wani abu tun lokacin da aka kafa Saudi Arabian Kingdom, masarautar Saudiya, tun lokacin Sarki Abdulaziz bin Saud. Tun daga wannan lokaci idan ka duba, Saudiya da Amurka suna da kyakkyawar alaƙa, kuma alaƙa ce mai ƙarfin gaske, saboda an waye gari da arzikin da Saudi Arabia ta mallaka da man da Saudi Arabia take sayarwa a kasuwar duniya, karewa ma kuɗaɗen cinikin man Saudi Arabia a baitul malin Amurka ake, a manya-manyan bankunan Amurka ake ajiye su. Saboda haka su mahukuntan Saudi Arabia tun wannan lokaci sun yi ɗanyen ganye da shugabanni da yawa da suka zauna a fadar White House. Kuma ya zamanto har yanzu tun wannan alaka da ta samo asali tun farkon kingdom ɗin, tun lokacin Sarki Abdulaziz bin Saud, shugabanni da yawa, sarakunan yanka na Saudiya waɗanda suka keto zamani suka kulla alaka da mahukuntan Saudi Arabia.
Yawa aka wayi gari cewa har yanzu wannan alakar tana nan daren daƙau da ƙarfinta. Sai dai kuma ita abin da Amerika ta yi amfani, ta yi ƙoƙarin ganin cewa ta saka mahukuntan Saudi Arabia a aljihunta. Ya waye gari cewa su mahukuntan Saudi Arabia, saboda ƙaunar da suke wa kujerarsu, suna ganin matsayin Amerika a matsayinta na super power, tana da arziki, tana da makamai, tana da ƙarfin soja, suna ganin cewa jingina da Saudi Arabia ta jingina da Amerika kamar zai ba ta wani abu da ake kira protection, zai ba ta kariya, zai ba su kuma sarakunan yankan Saudi Arabia damar da za su daɗe akan karagar mulki, duba da lokacin da in an samu rashin faraku kai tsakanin irin wannan manyan ƙasashen, sukan shiga su kutse su lalata tafiyar gwamnati, su yi ƙoƙarin da za su yi a tankwabar da waɗannan shugabanni akan karagar mulki, su yi ƙoƙari su kafa 'yan barandansu a corridors of power, ma'ana a madafun ikon ƙasa. To duk irin waɗannan abubuwan da Amerika ta dinga ba da misali da ire-iren irin waɗannan matakan da take ɗauka, wanda ya fara samu asali tun yaƙin duniya na biyu, ya sa irin sa Saudi Arabia da irin manya-manyan shugabannin ƙasar Larabawa, musamman a yankin Gulf, suke kallon cewa to tunda haka ne, bari mu kulla alaka da Saudi da ita Amerika saboda mu samu irin wannan kariya. Don haka yanzu duk wannan abubuwan da suke faruwa, duk wannan darussan da ya kamata a ce an koya daga yaƙin da ake tsakanin Iran da Amerika da Isra'ila, ba zai sa su zama jaruman da za su iya yaƙar Saudi, yaƙar Amurka ba, saboda har yanzu su riga sun yi yaƙini a cikin zuciyarsu cewa in dai suka samu faraku da Amurka, kujerunsu ba za su kai labari ba, ba za su taɓa zama lafiya ba. Amerika za ta iya kutse ta wargaza musu tsarin tafiyar gwamnatinsu, ƙarshe kuma su rasa kujerunsu.
To ga Saifullahi Muhammad Bala ya ce Allah ya taimaki Baba Bash, Allah ya ƙara maka lafiya. Sai kuma Musbahu Magaji Yalwa ya ce, Baba Bash, wai 'yan majalisar Amurka ba za su iya cire Donald Trump daga kan kujerarsa ba?
A to ai batun maganar impeachment ne, kuma akwai shi a constitution ɗin America. Za su, in sun so su yi, za su iya cire Donald Trump.
Domin kundin tsarin mulki ya ba su dama.
Eh, tsarin mulki ya ba su dama, suna da wannan abin da ake kira constitutional right. Za su iya zama a proceedings, a zauna a majalisar wakilai. In an zauna a majalisar wakilai, daga nan kuma a tafi majalisar dattijai. Su majalisar wakilai su suke tsige shugaba. Su kuma majalisar dattijai su suke yin shari'a.
Ok, shari'a su.
Eh, akwai abin da ake kira trial a America. Idan majalisar wakilai ta jefa ƙuri'a da ƙuri'a mafi rinjaye da majoritin da ake nema, ɗaya bisa ukun 'yan majalisu suka jefa ƙuri'a tsige shugaba, shugaba ya tsigu. Sannan kuma inda gizo ke saƙa, sai an je majalisar dattijai bayan tsigewa a majalisar wakilai, sannan a yi wa shi wannan shugaban shari'a. Idan an yi shari'a, in aka samu mafi yawan wanda suka amince da a tsige shugaban sun ba su da yawa, to bayan da waɗancan a majority ɗin su suke da dama. Saboda haka in misali yanzu a ce an tsige Donald Trump da mafi rinjaye a majalisar wakilai, to sai an tafi majalisar dattijai an masa shari'a. Kaga idan ka duba, idan sanatoci 200 ake da su a majalisar dattijai, idan guda 195 ba su yadda a tsige shi Donald Trump da to bai tsigu ba. Galibi da yawa shugabannin Amurka an riga an yi impeachment ɗinsu, amma kuma za ka ga idan an tafi majalisar dattijai, shari'ar ba ta dama a rattabar da a aiwatar da wannan impeachment ɗin ya tabbata shugaba ya sauka. Shi yasa za ka ji ana labarin cewa shugabawa ne an taɓa impeachment ɗinsa, amma kuma ya ci gaba da gwamnati.
Ya ci gaba da gwamnati.
Amma kuma a cikin tarihi ka tafi a kundin cewa an baka vote of no confidence a majalisar wakilai, ka tsigun a majalisar wakilai, amma baka koru ba a gwamnati a majalisar dattijai. So abin yana da complications. Idan ba an yi wa mai sauraro bayani ba, to ba zai iya gane yanayin tsarin yadda impeachment take ba a American politics, a siyasar Amurka.
Na'am, to ga wani Nura Ibrahim ya ce tambaya ta ita ce, wai a hasashen ku na masu fashin baki, yaushe ake tsammanin samun total ceasefire, ma'ana tsagaita wuta tsakanin Isra'ila, Amurka da kuma Iran? Sannan kuma shin kotun ICC za su iya hukunta Netanyahu?
To gaskiya Tambaya biyu ce.
Tambaya biyu ce a lokaci
To wannan magana total ceasefire abu ne mai wahala. Saboda abin da yake kawo matsala, inda wanda ya tambayar ya daɗe yana bibiyar yadda muke gudanar da wannan shirin da abubuwan da muka faɗa, ina ga ko shi ɗan uwansa mai sauraro idan ya tambaye shi zai iya ba shi amsa. Ba sai ni na ɗauki lokaci, amma tunda an ce waye in ana ga maciji Ba a nuna ja.
ba a ja. Ba a nuna ja.
Maganar total ceasefire a halin da ake ciki a yanzu ta ta'allaka da diplomatic will Wani abu na kyakkyawar manufa ta diplomasiya wadda Trump yake da ita. Saboda idan ka duba, za ka ga babban cikas ɗin maganar samar da tsagaita wuta mai ɗorewa tana daga ɓangaren Donald Trump. Yau ya ce ya ba da umarni an daina kai manyan hare-hare. Gobe da safe ka ji an ce jiragen Amurka sun kai hare-hare. Gobe a ce an yi, wato shi ya zama tamkar kuli-kuli ko ina gaba ne.
Ko ina gaba.
To kuma kaga galibi zaka ga cewa ai na kasin da ake samu wajen total ceasefire ko yaƙin da aka yi tsakanin 'yan Falasɗina a Gaza da gwamnatin su Benjamin Netanyahu, ai Isra'ila ita ce kadangaren bakin tulu. Ai an fito da tanade-tanaden ceasefire, amma kuma Isra'ila ke karya. Na sha faɗa ko a wannan majalis, na ce babbar matsalar samar da zaman lafiya da tsagaita wuta mai daɗe mai ɗorewa ai tana daga ɓangaren Isra'ila a lokacin da aka yi da 'yan Falasɗin. Haka zalika ma a yanzu tana daga ɓangaren Isra'ila, tana daga ɓangaren Amurka.
Amurka.
In dai Amerika da Isra'ila ba su yadda sun yi amfani da abin da na kira diplomatic will, wannan dama ta diplomasiya da niyya kyakkyawa ta fuskar alakar ƙasa da ƙasa, ba za a samu total ceasefire ba cikin, saboda ko da an samu ceasefire din, ai temporary ceasefire ake samu, ta wucin gadi ake samu.
Ta wucin gadi ce ba ta
Daga zaran abubuwa sun canza, sai ka ji an ce warring factions masu yaƙi da juna sun koma ruwa.
An kai
To kaga duk wannan abubuwan da ake gani, ni da ya tambaye ni, ba zan iya shi kila yadda yake so in ce masa yau, in ce bayan sallar Juma'a, in ce masa kila gobe, in ce masa sati mai zuwa, in ce sai lokacin da Trump zai bar office. Sai dai abin da na yi imani, kamar yadda nake faɗa, yaƙin da ake magana dole ya ƙare, ya ma ƙare. Ai wani abu ne da ina na akan, ban taɓa canja ba, saboda ni abin da nake kafa hujja da shi, babu yanda za a yi ala ayi halin a yau da kullum asarar da Amerika take tafka, Trump ya koka da kansa, ya bada statistical data, ya bada ƙididdiga.
Kana nan akan bakarka dai
Saboda haka idan gumu ta yi gumu, asara ta yi asara, aka kai ruwa rana, duk wata kuskunda da dabara ake, sai wannan abin ya zo ƙarshe. Wace ce ta biyu da yi?
Yau ta biyu kuma ya ce kotun IC, wato ICC ta duniya, za ta iya hukunta Netanyahu.
Gaskiyar magana, ai hukunta Netanyahu yana da wahalar gaske.
Me yasa?
Saboda Amurka, duk wani control da kake gani a irin waɗannan organizations ɗin, irin su Kotun duniya, irin su International Court of Justice.
Na duniya.
To ai kaga yanzu idan ka duba ICJ kanta, International Court of Justice tana ɗaya daga cikin ɓangarori shida na Majalisar Ɗinkin Duniya. Yau ko Majalisar Ɗinkin Duniya an tambaye ka wace ƙasa ce ko shugabanni suke control ɗinta, shugabannin Amurka ne. To saboda haka maganar kuma duk International Criminal Court ɗin da ake faɗa, duk wani shugaba da ake ganin cewa ya aikata laifukan yaƙi, in dai yana da alaƙa da Amurka, in dai yana da ɗanyen ganye da Amurka, duk irin manakisa da dabaru da kisisina da Amurka za ta yi amfani ta ga ta gurgunta tafiyar hukunta wannan shugaban, ai za ta bi. Saboda haka shi yasa ai Netanyahu kuma yake ganin cewa ya fi ƙarfin kowa a duniya. Wasu lokutan ma ta yake ko Amurka bata isa ta hana shi ya ci gaba da abin da, ba wai ya fi ƙarfin Amerika ba ne, ba wai ya kwance mata zane a kasuwa ba ne, a level na support da yake da shi a hannun Amurka, shi kai shi yake ganin cewa ya fi ƙarfin doka. Saboda haka sai dai siyo waɗanda suke gaba da su, siyo waɗanda suke ganin ba 'yan lelansu ba ne, amma ƙasa ko shugabanni irin su Netanyahu, sai an tashi. Sai an gani.
To ga wani Zula da Yanuwar su, shi ma ya ce tambaya ta ita ce, ya aka yi Houthis aka samu asalinsa a Yemen da kuma ƙarfinsa a yanzu?
A to ai Houthis 'yan tawaye ne. Ai ba a cewa ya aka yi aka samu ɗan tawaye. Ai duk ƙasa tana da policies ɗinta, tana da manufofi. Idan akwai wasu jinsi a ƙasa ya kasance ba sa jin daɗin tafiyar gwamnati, wadda ba sa goyon bayanta, sai su bijirewa gwamnati. Yanzu ai kaga magana ake na M23 a Congo. Ai su ma 'yan ƙasa ne a Congo, amma suka zama 'yan tawaye.
Suka zama 'yan tawaye.
Ya aka yi aka samu 'yan tawaye a Najeriya a lokacin Ojukwu? Su masu Ojukwu da 'yan Biafra ɗin ba 'yan Najeriya ba ne ba?
Najeriya ne.
Su saboda haka mataki suka ɗauka domin banda an yi amfani an yi yaƙin civil war da su, an murƙushe su baki ɗaya, da sai a daɗe suna tasiri a tafiya. Kuma yanzu ma waɗannan 'yan IPOB ɗin da kake magana, ai reincarnation ne, hanya ce wadda aka sake samun gyauran waɗannan burbushin nasu.
Ne.
Su saboda haka 'yan tawaye ai samar da su daga cikin al'ummar ƙasar ake samar da su. Wani tsirarin mutane ne waɗanda suke ganin cewa ba sa jin daɗin tafiyar yadda gwamnatin ƙasar take gudana, bari mu koma gefe mu yaƙi gwamnati. Ana ake samu. To haka su ma Hutus na Yemen ɗin, ai Yemenis ne, 'yan Yemen ne. Ba wai daga wata ƙasa suka yi infiltration suka ratso suka shigo ba. A'a, Yemenis ɗin ne suka fito suka ce ba sa jin daɗin tafiya.
Kuma duba da abubuwan da suke kallo, za ga cewa su ba sa jin daɗin tafiyar gwamnatin, sannan kuma ita gwamnatin tana da alaƙa da ƙasar da ba sa son tafiya da ita, kamar Saudi Arabia. Saboda haka 'yan Houthis suna yaƙi da wanda duk yake da barbashin alaƙa da ƙasar da suke ganin ba haka ya kamata a tafiyar ba. Don haka in ka tsaya ka duba, za ga cewa ko ina a duniya ana samun 'yan tawaye irin wannan.
Mansur Aliyu Mansur, tambayarsa kusan irin wannan ce, Baba Bash, Allah ya ja kwana mai albarka. Da Allah yana da tambaya, menene ƙarfin mayaƙan Houthi da dakarun Hezbollah?
A to ai da Houthis da Hezbollah ai nono ɗaya suke sha. Saboda dukkan su makaman da suke amfani da su a wajen biyan buƙatar suna amfani da goyon bayan Iran da take basu. Hezbollah Iran ce take backing ɗinsu, haka 'yan Houthis ma Iran ce take backing ɗinsu. Saboda haka daga ƙarfin Iran su ma suke samun ƙarfin su. Ba wai wani ƙarfi bane nasu na gaban kansu, a ƙarfin goyon bayan da suke samu daga gwamnatin Iran, kamar irin yadda 'yan Hezbollah suke samu, to haka ma 'yan Houthis suke samu. Da abin da Iran ta ciyar da su shine abin da za su yi amfani da shi. Sannan kuma in ka duba, za ka ga irin ƙarfin yadda suke kai mamaya, illar da suke ko a kogin Bahar Maliya. In ka dubi level of destruction da 'yan Houthis suke, to ai za ka ga ya baka mamaki, amma ƙarfin sources na makaman da suke yaƙi da shi daga gwamnatin Iran ne.
Na'am. To bari mu karkare da tambayar wani nan da yake cewa ina ne ma ne. Yawa, za mu karkare da tambayar Mutakawa fa, ya ce menene manufar Turawan Yamma a yankin Gabas ta Tsakiya?
A to manufar Turawan Yamma a yankin Gabas ta Tsakiya ai abu ne, yaƙi ake akan dukiya ne. Manufarsu su ga suna da control akan dukiyar waɗannan ƙasashe na Larabawa. Manufarsu su tabbatar da cewa shugabannin ƙasashen Larabawa, 'yan barandansu, su ne suke da ƙarfin iko a wannan yanki. Su kuma su tabbatar da cewa suna da ƙarfin mallaka akan waɗannan shugabannin ƙasashen Larabawa. Amma in ta kai ta kai, duk ƙarshe buƙatar ita ce buƙatar ganin suna da iko akan dukiyar ƙasashen Larabawa. Yau da ƙasashen Larabawa nan ba su da arziki, to ba ma a maganar su. Saboda haka manufarsu shine su samu total domination na Middle East, yadda arzikin Gabas ta Tsakiya yana hannunsu. Duk batun magana ba komai bane, arziki ne da Allah bayan.
To alhamdulillah jama'a, ƙasar mamaya ta ƙara kai wasu mugayen hare-hare a Siriya, amma wannan karan ta kai sansanoni ko kuma ce sansanonin sojojin ƙasar Turkiya gabaki ɗaya, wanda ta bambama da dama daga cikinsu. Ƙasar mamaya ta ɗauki wannan matakan ne da ta fito ta tabbatar da cewa ƙasar Turkiya tana ƙoƙarin ƙara ƙarfi da kuma ƙara ƙarfafa sojojinta da kuma sansanonin sojojinta da suke cikin Turkiya. Ba ta yadda da wannan ɓangaren ba, kuma ce ba ta yadda da shirin da Turkiya take yi a cikin Siriya ba, saboda haka dole ne ta rage mata ƙarfi. Har yanzu dai ƙasar Turkiya bata fito ta tabbatar da cewa za ta mai da martani ba, ko kuma za ta ɗauki matakin abin da ƙasar mamaya ta yi mata ba. Ƙasar mamaya ta kai wannan hare-haren ne a jiya da daddare, wanda ta kai ɓangarori da dama, ta kai ɓangarori airport, wato airport na kanshi ƙasar Siriya ɗin da kuma sansanin sojojin ƙasar Siriya ɗin. Amma kuma bayan sake komawa na biyu, ta kai manya-manyan hare-hare da lalata sansanonin sojojin ƙasar Turkiya. Wato dai Benjamin Netanyahu, idan muka tsaya muka dube shi a cikin wannan karan, yana so ya jawo yaƙi ne tsakaninsa da ƙasar Turkiya, amma kuna ganin cewa Turkiya za ta biye masa, ko kuma dai za a iya cewa munafurci ne ya tadda munafurci? A yunkurin da ƙasar Turkiya take yi da ƙoƙarin mamaye, ƙwace Siriya a hannun ƙasar mamaya. Kun san da cewa ƙasar mamaya a ƙasar Siriya an raba ta kashi uku ne. Daidai lokacin da suka ci ganimar ta, sai suka raba ta kashi uku, sai aka ajiye shugaban ƙasa a matsayin shugaban ƙasa. Amma waɗanda suke amfananta shine idan ka ce ƙasar mamaya a farko kenan, to zaka ce ƙasar America na biyu, sai kuma ƙasar Turkiya wacce za ta zo ta uku, wanda gabaki ɗaya su suke sarrafa ƙasar Siriya da sunan cewa shugaban ƙasa yana sarrafa ta. To a daidai lokacin da ƙasar Turkiya ta fi iya munafurci da wato take ƙoƙarin ta rage wa ƙasar mamaya ƙarfi da ƙoƙarin kuma haɗa kai da gwamnatin Siriya wajen ja'in ja da gwamnatin da ƙasar mamaya wajen ƙoƙarin mamaya da ake yi da ƙoƙarin kuma rage wa ƙasar mamaya ƙarfi. Nan take ƙasar mamaya ta gano irin mugun nufin, ko kuma ce irin mugun kullin da ƙasar Turkiya take yi a Siriya, sai kuma ta fara ɗaukan manya-manyan martani da kuma ɗaukan mataki akan duk wanda yake so ya shiga tsakaninsu. Kun san su dama haka suke. Shi daman a ƙasar mamaya haka take, amma a wannan ɓangaren ta kai ta kawo, ba maganar yaran da suka ajiye a Siriya ba, magana ake yi baka isa ka fi ni ƙarfi ko kuma ka sa Dakarun Siriya su bijire magana ta ba. Kun san da cewa a kwanakin baya mun kawo muku cewa ƙasar mamaya cewa za ta kai hare-hare wato ƙasar Siriya, sannan kuma a bisa dukkan umarnin da suka ba wato yaran su na Siriya, shugabannin Siriya ba sa ɗaukan mataki, sun fi yarda, wato yanzu sun raja'a ne da ƙasar Turkiya. To nan take ƙasar Turkiya kuma take ƙara ƙarfi da ƙoƙarin bijirewa umarnin ƙasar mamaya, inda ƙasar mamaya ta ce da dai in rasa Siriya ko kuma da a ce ka fi ni ƙarfi, ka fi ni ƙarfi a Siriya, to gwara in jawo yaƙi tsakanina da kai. To dai a yanzu gashi nan kai tsaye ƙasar mamaya ta fara kai mugayen har-hare a sansanonin sojojin ƙasar Turkiya da suke cikin Siriya, wanda har yanzu dai ba mu ga matakin da ƙasar Siriya za ta ɗauka ba, ko kuma za ta mai da martani ne, ko kuma za su koma ta bayan salo, ta bayan fage ne a shirya su, ko kuma ƙasar Turkiya za ta ɗauki matakin fito na fito da ƙasar mamaya kamar yadda muke fata. To wannan dai abin za mu iya cewa faɗa ne na cikin gida, wato munafurci ne yake so ya fito da yadda ake yaudaran duniya da kuma yadda ake ganin cewa kamar a rarraba suke, amma yanzu gashi wata manufa tana so ta raba su, ko kuma ce tana so ta haɗa su. Ina ce manufar? Ita ce ƙasar Siriya, inda kowa akwai muradansa da buƙatarsa da yake so ya bi ko kuma ya yi umarni da shi. Saboda haka za mu ce Ubangiji Allah ya ƙara taro tsakaninku, Allah ya sa ma kai ku yi fito na fito ga baki ɗayanku, don duniya ta gane cewa musulmai na gaskiya kuma ta gane munafukan musulmai. Allah
Musulmi ya shugabance ni na ci ganye shine mafi alkhairi a gare ni da kafiri ya shugabance ni kullum na rinka cin naman kaza. In ka duba alwala walbara.
A bisa girmamawa, wallahi azim malam, ƙarya kake yi. A bisa girmamawa, wannan ƙarya kake yi, kuma wannan zancen naka ba gaskiya ba ne. Na rantse da Allah, yanzu na tabbatar da cewa mutanen nan ba ku da tausayi. Yanzu na tabbatar da cewa mutanen nan ba wai ta dangin ku kuke ba, ba talakawan kuke ba, ba ma ta ƙasar kuke ba, malam, ta kanku kuke yi. A bisa girmamawa, na rantse da girman Allah, kai katan makaryaci ne, kuma wallahi sai Allah ya kona ka. Na rantse da Allah sai Allah ya kona ka. To ai mu baka sani ba, ai mu yanzu wannan musulun musulun da kuka kawo mana, na rantse da girman Allah, da a ce ta ba mu tsaro kawai, ta ba mu tsaro kawai, ta bar mutane su yi kasuwanci, su yi noma, in dan matsalan fari ne na rayuwa, na rantse da Allah za mu iya zuwa mu ci ganyen. Mun tabbatar da cewa Allah ne bai sauka mana da ruwan sama ba, wannan kuma daga Allah ne, sai mu roƙa Allah ya kawo mana. Amma saboda zunzurutun rashin imani, saboda zunzurutun ba Allah ne a ranku ba, ba kuma talakawa ne a ranku ba, sannan kuma ba arewa ce a ranku ba, ba kwa taɓa magana akan matsalar tsaro. Ba fa wai ganye 'yan Najeriya suke ci fa, 'yan Najeriya jinin su ake sha, kashe su ake yi, jinin su ne ake amfani da shi. Bar maganar ganye, kana magana cewa wai da musulmi da arna ya mulke ka, wai gwara musulmi ya mulke ka in har zaka ci ganye. Kai ka tabbatar da cewa a irin adalci na musulunci, a irin adalci na shari'ar musulunci, babu yanda za ka yi musulmi ya zo ma ka ce za ka ci ganye. Wallahi wannan faɗa ne kawai a irin adalci in har shari'ar musuluncin za a yi. Amma da yake ba kwa son Allah, ba kwa ƙaunar Allah, ba kwa fitowa ku gaya mutane gaskiya. Daman ba wai don kun zo ba ne don musuluncin, kun zo ne don ku ɓata addinin musulunci. Ba kwa wannan maganar. Munafukan banza, munafukan wofi. Ga kunan kun tsufa, ga kunan da daraja da kima, amma ba ku da amfani, ba ku san ma me kadarar ku ba. Mu magana muke yi akan rayukanmu da ake kashe mana, magana muke yi akan rashin tsaro, magana muke yi yanda ake ɗaukan iyayenmu da ƙannenmu da garuruwanmu ake tayar da su, kuna kallo ba za ku iya fitowa ku yi magana ba. Azzaluman banza, wulakantattu, wanda ba kwa ƙaunar Allah, ba kwa ƙaunar manzon Allah, ba kwa ƙaunar yankin ku. Kana wani magana musulun musulun, yanzu kai tsakaninka da girman Allah, wannan musulun musulun din musulun musulun ce tsakani da Allah? In ma wai ka ce musulun musulun ne, shugaban ƙasar da a yanzu idan ka raɗa shi, na rantsi da girman Allah, qul huwallahu ba zai iya karanta maka ba. Idan Tinubu zai iya karanta ma qul huwallahu, Allah ya sa kar na kai gobe. Wallahi Tinubu kai ba qul huwallahu ba, alhamdu alhamdu wannan ba zai iya kai maka ba. Duk tafiyar da yake ai kuna zuwa gurin shi ko kuma yana kawo muku ziyara, dan Allah ku bashi jami'i a sallar mangariba ko sallar isha ko kuma sallar asuba, ku bashi sidika mu ji abin da zai karanta in har musulman ne. In dai ba kuna so ku yaudari addinin musulunci ba ne, ba kuna so ku yaudar wai musulmin da ya kasa musuluntar da matarsa, ya kasa musuluntar da 'ya'yansa. Yanzu kai ba abun kunya ba ne a ce a gidanka ka auri mace, matarka kiristan ce, arniya ce, kuma sannan 'ya'yanka ma kiristoci ne? Yanzu ba abun kunya ba ne a tattare da kai? Amma da yake ba kwa ƙaunar Allah, ba kwa ɗauko wannan zancen, ba kwa ɗauko wannan maganar, kawai ku kun zo kun rufe ido akan musulun musulun. Wallahi Allah ne zai yaƙe ku, ba al'ummar arewa ba. Allah ne zai nuna muku kashin ku, kuma Allah ne zai daga ku mai kunya da ku, saboda kun yaudari addinin musuluncin kuma kuna ci da addinin musuluncin. Ana maganar mutuwa, kuna maganar ganye.
Ana maganar ana zuwa a saci mutane a kashe, ba za ku taɓa magana ba. Ana maganar Arewa ta ɗaiɗaice, Kaduna ta ɗaiɗaice, sauran garuruwa sun ɗaiɗaice, cinikin bayi ake, irin cinikin bayin da ake yi a da, ana duka, ana cewa sai ka kawo kaza, haka ake bi ana haraɗawa ana tara, ba za ku taɓa fitowa ku yi magana ba. A haka zuwa kuke kuna cewa musulun musulun. Allah ya tsine muku malam, Allah ya wulakantar da ku, saboda ba 'ya'yanku ake kashewa ba. Allah na rasa me yake damun 'yan Arewa, na rasa me yake damun mu. Wani lokaci idan kana kallon wani abu sai ka ce wai bamu da tunani ne, ko bamu da ilimi ne, ko kuma bamu da hankali ne. Kuma wallahi duk muna da, duka muna da. Ya kamata a ce kai da kanka ka dinga tsara kanka rayuwa, kuma ka tsaya ka yi hangen nisa da kyau, ka tabbata ka gano abin da zai fitar da kai da kuma abin da ba zai fitar da kai ba. Yanzu gashi ana ta cece ku ce, musamman yadda ake so a yi haɗaka a fitar da siyasa guda ɗaya, musamman yadda nake ganin wasu malamai da wasu 'yan gwagwarmaya sun dage akan musulun musulun, sun dage da cewa su fa da su je su yi wanda ba musulmi ba gwara su yi musulun musulun. Kuma idan ka tsaya ka dubi dan Arewa, ka kalli dan Arewa, idan ka ce masa to shi meye matsalar Kirista idan ya hau mulkin, na rantsi da Allah ba shi da wata kwakwarar hujja ƙwaya ɗaya wacce za ta zai gaya maka ta gamsar da kai. Wallahi ba shi da. Abu ɗaya zai ce, abu ɗaya ne za su fake da shi, shine za su ce ai zai raba Najeriya, za su raba Najeriya, ko kuma za su yi kabilancin. Kuma kabilancin fa guda ɗaya ne da za su yi, shine za su ce za su raba Najeriya. Ƙarshen kabilancin da zaka ce na farko a cikin kabilancin ba zuwa zai yaƙe ka ba, kuma ba taimakawa wasu 'yan ta'adda za su yi su zo su kashe ka su hana ka noma ba, ba zai yi wannan ba. Abin da zai yi a cikin kabilancin guda ɗaya shine kawai zai fifita kansa, yankinsa akan yankinka. Idan aka matsa sai ya ce maka zan raba ƙasar gabaki ɗaya. Wannan irin tunanin da aka tusa mana kuma wallahi ƙarya ne, ba za ma yi haka ba, wallahi ƙarya ne. Sannan idan kuma ka tsaya ka duba abin da kake cewa ni ba zan yi musulmi, ni ba zan zaɓi kiristan ba, ko kuma in ce ba zan zaɓi wanda ba musulmi ba ga musulmi, sai ka tsaya ka duba. Buhari dai ya yi mulki tsawon shekara 8. Lokacin da Buhari ya mulkin nan tsawon shekara 8, dan Allah a matsayin ka na musulmi, a matsayin ka kuma wanda kake ikirarin da cewa dan Arewa ne ya hau a wannan shekara 8 ɗin, ka gaya mana wani ci gaba ne ya nema maka, wani ci gaba ne ɓangaren musulunci ko kuma ɓangaren karatunka ko kuma ɓangaren ci gaban haɓaka tattalin arzikinka da yake cikin Arewa a matsayinka wanda kai musulmi, kai musulmin? Wallahi baka da shi. Babu abin da zaka kalla a tsawon mulkin shekara 8 na babu Buhari wanda zaka kawo. Idan ka tsallake ka bar Buhari, sai dai ma ka ɗauko aibinsa. Idan ka bar Buhari ka zo kan gudu, ka zo kan Tinubu wanda aka yi musulun musulun ɗin, na rantsi da girman Allah shekara 3 nan ko shekara 3 nan da ta zo ta wuce, babu abin da zaka ajiye akan wanda kake tunanin cewa musulmi ne, wanda kake ganin cewa ai shi haɗa kai ne, ko kuma ba zai raba Najeriya ba, ko kuma ba zai kabilanci ba. Wallahi ba abin da zaka kawo wanda zaka ce wannan ci gaba ne a kanka, ko kuma abin da kake ganin cewa wancan zai yi maka ɗin, shi fa wannan wanda yake maka mulkin fa duk ya haɗa yayi shi. Idan bai raba ka, idan bai raba ƙasar ba, to ka tabbatar da cewa gwara ma a raba ƙasar, wataƙila za ku iya haɗuwa ku gyara ƙasar ku, ku kawo ci gaban ƙasar ku a dai mulkin da wa'annan 'yan musulun musulun ɗin da kuma mulkin Buhari da ya yi mana. Ka je kana wani maganar raba ƙasa, alhalin kai an riga an raba garinka. A yanzu baka isa ka je jejinka ba, baka isa ka ɗauki hanyar ka ba. Akwai guraren da zaka je ka tadda mutane a ɗaure, a ɗaure a matsayin fa mulkin musulun musulun ɗin ne, a ɗaure ana sa musu sarƙoƙi ana dukansu. Wai da Allah ba kwa jin wani abu a ranku? Ba kwa jin wani abu a ranku? Ana dukansu ana cewa haɗa kuɗi. Noma baka isa ka yi shi ba. Mutane zaka dinga hangowa suna gudun hijira gari da gari, suna barin garuruwansu. Saboda me? Saboda an tada su ba a mulkin da kake cewa kai ba za ka yi kiristan ba, zai raba Najeriya. Gashi ba a raba Najeriya ba, amma kuma an raba ka da ƙauyenka ko kuma an raba ka da garinku. Wai shikenan dan kana cikin birni kana ganin cewa masifa take damuwar yan ƙauye ba za ta zo kanka ba ne? Yau hana noma kaɗai da ake yi, kana tunanin duk wannan masifar tsadar rayuwa ɗin, da wannan masifar rashin aikin yin, da wannan masifar barace-baracen, da wannan karuwancin da yayi yawa, da wannan sace-sacen da yawa, ba kwa ɗaukan alaƙa da cewa rasa gonakai, wato rashin noma da rashin ƙauyuka da shi ya jawo shi. Yau idan akwai noma, ka san dubun dubatan da mutanen da ba za ma su kalli abin da ake yi ba. Da wannan abubuwan da yawa duk ba kwa tunanin wannan. Kun zo kun ce wannan zai raba ƙasa, shi kuma wannan ya zo ya raba ku da garinku, sannan ya raba ku da hanyoyinku, sannan babu wani ci gaban da ya kawo muku. Wannan kaɗai bai ishe ku tunani ba? Wannan kaɗai bai ishe ku tunani ba? Barantana wanda kuke tunanin fa suna tare da ita kanta wannan jam'iyyar, wanda kuke cewa ku ba za ku zaɓi Obi ba sai dai ku zaɓu. Idan ka tsaya ka dubi kwalitin Kwankwaso, wato mataimakinsa, ko kuma ka dubi wanda kake ganin cewa shine kai kanka, idan an ce maka mutum ne, 'yan Kano za ku je ku tambaya aikin Kwankwaso. 'Yan Kano su za su gaya muku su waye Kwankwaso ko kuma me aikinsa.
Ko kuma kuna ganin cewa mutumin da lokacin da yake gwamna ma bai yadda an ci zalin yan kudancin ku ba, ɗaukan mota yake tafi har kudancin ya je ya zauna shi kaɗai ne, barantana kuma yana mataimakin shugaban ƙasa? Barantana ku yi tunanin cewa wai shugaban ƙasa zai juya shi har ya raba Najeriya? To idan ma an raba Najeriya tsakanin Kwankwaso da Obi din, wallahi ku ba mu shekara 2, na rantse da Allah sai Kwankwaso ya mata gyaran da wa'annan azzaluman ba su yi ta ba a shekara 2. In ma an raba din, abin da kuke ta yi kenan. Idan za ku yi nazari, za ku yi tunani, ku tsaya ku dinga nutsuwa. Su waɗanda su kuke tunanin naku ne, addinin naku ne, me suka yi muku? Wani cigaba suka yi muku? Wani abubuwa suka kawo muku? Duniya ta waye, abubuwa sun ci gaba. Yau da muna ɗauko abubuwan ci gaba na rayuwa na wasu ƙasashen wajen, na rantse da girman Allah wani abin sai dai mu danne mu kuka a ranmu, ba za mu gaya muku ba. Idan muka gaya muku, wallahi la'azin kawai yanda kuka san kuna cikin prison haka kuke, da ku da yan prison ba ku da bambancin. Amma ana ta ƙoƙarin a nuna muku nan, a nuna muku nan, kuna ta ƙoƙarin dotsewa. Allah ya
To alhamdulillah jama'a, halin da ake ciki kenan yanzu, abubuwan da ke faruwa yanzu haka a Gabas ta Tsakiya da kuma Najeriya da kuma wasu sassa na duniya gaba ɗaya, har da Afirka gaba ɗaya. Jama'a, da Allah me kuke ganin akan wannan ƙarar da Amurka ta kai Iran akan zuwa ga hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya gaba ɗaya, da ta kai ƙara cewa, kamar yacce muka kawo, ta kai ƙara cewa Iran ta lalata mata sansanonin sojojinsu da yake ƙasashen Larabawa, saboda haka suna buƙatar a hukunta Iran, a biya su haƙƙinsu, a ɗau mataki. Kuna gani wannan ƙarar da Amurka ta kai ta yi daidai, tana da gaskiya, ko kuma a'a, raina hankali ne, ba su da gaskiya, Jamhuriyar Musulunci ce ta Iran ita ce da gaskiya? Me ra'ayinku? Me kuke gani akan wannan ƙara da Amurka ta shigar? Sai mun ji daga gare ku a comment section. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.